Yaro jiya da daddare ya dawo. Hai, ya samu karatu na sani. A'a, ai kaga shi sa na cewa ɗan uwanka yayi bazata, yayi shiririta. Wallahi kuwa.
Da yi me?
Ah, to tun da ya je da keken ɗinki fa kawai ya je ya dawo.
Da keken ɗinkin ma dawowa arziki ne.
A'a.
Eh?
Ba izu ba komai ya da sai keken ɗinki.
To ina laifi?
Allah so. Haba, haba. Ani bari yanzu ka ji karatu yaro yadda zai zuba. Riba 10 da 20 ga kuɗi ga karatu.
To ba sai mu gani ba.
A za ka gani.
Ba sai mu gani ba. Ai mun zan na muna wanda ba naka yi. Eh? Kuma dawowa da keken ɗinki ai na faɗa maka arziki ne. Wani ma bai je ya dawo da keken ɗinkin ba.
Eh, ga sunan na gan su jiya.
To. Eh? Ba haka ake rayuwar duniya ba saboda Allah.
Yanzu dai haka yayi daidai kenan da ya zo muku haka.
Me?
Ya je da
Ni alhamdulillah ina godiyar Allah.
Salamu alaikum. Sannan abokin baba.
To. Wannan ba Sale na bane?
A ni Sale ne.
Ah, Sale ne?
Eh.
Ya zama Salaha dai. Yanzu gashi nan kaga mai korin ɗana ya zo da ɗan keken ɗinki, shi kuma ɗanka gashi nan da rangwaɗa ya dawo. Ya zama ɗan 50.
Wannan
Me ake da abun kunya irin wannan? Kai, bari ka jin gama in ka ɗanka bai shiga wuta ba, sai dai in tuba iya koma rahamar Ubangiji.
Ai bari in dai dan
To ai ni haka ran nan ma da zaka ce da ni na zama Salaha, to ƙawata ma Salaha ran nan haka ta ce da ni. Ta leƙa aljanna ta ga uban kowa, ni kaɗai ce bata gani ba. Ni kuma sai na ga ina cikin simo saboda ni 'yar uwar sanyi ce.
To, kuma a haka za ku ƙare. In dai irin ku irin ku ne, za ku ƙare a ballagazanci. Allah ya shirye ka.
Amma wannan lalacewa ta isa wai gaya mu. Za ka ci uban.
Gwarari na da keken ɗinki ya dawo, ba ɗanka da sali a sala har sai dawo. Waye ga salaha jar guba. Dadi ya kashe ni. Ina kai ne? Wai gwamna za ka dawo ɗin buran ne ga tunariya.